أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Mumbarin Ramadan, wanda wannan tasha mai albarka ta Bakandamiya take kawo mu. Wannan shine zamanmu na shida. A cikin zamanmu na biyar da muka yi, mun tattauna akan falala ta azumin watan Ramadan da shi kansa wata. Yanzu kuma muna ga ya kamata mu tattauna akan idan an shiga goman ƙarshe na wannan azumi, me ya kamata mutane su mai da hankali a kai. Watan Ramadan baki ɗayansa albarka ce, baki ɗayan watan daga farkonsa albarka ce. Duk da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma keɓe wani dare ya ce lailatin mubaraka, kamar yadda ya kira shi a inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, da yana magana akan saukar da Alƙur'ani, ya ce mun saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka. Wannan daren shine daren Lailatul Qadr, kamar yadda Allah Maɗaukaki ɗin ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Mun saukar da Alƙur'anin nan mai girma a cikin daren Lailatul Qadri, wane ne ya sanar da kai menene daren Lailatul Qadri? Sai Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi wata 1000 alkhairi. To a cikin watan Ramadan kuma a goman ƙarshe akwai shi, ba ma baki ɗaya watan yana da albarkarsa. To a kowane lokaci ya kamata a mai da hankali kan wata ibada wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a mai da hankali a kanta. Idan ana azumin watan Ramadan, lokacin da aka shiga goman ƙarshe, to lokaci ne na ƙara zage dantse. Daman ana ɗaukan shi dukkan musulmi a cikin watan Ramadan yana zage dantse ya ta yin ibada. To amma idan goman ƙarshe ta shiga, to ana ƙara wuta, a ƙara zage dantse, a ci gaba da wannan ƙoƙari. Saboda mai jama'a? Saboda akwai wannan daren mai albarka wanda in Allah mana muwafaƙa muka yi ibada Allah ya karɓa, zai zama ka yi ibada an karɓa sama da wanda ya yi kuwa wata 1000. Wata 1000 kuwa yana kai shekara 83. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin falalar wannan lokuta a matsayinsa na annabin Allah, zaɓaɓɓen Allah, fiyayyen halittar Allah, wanda yake Allah ya gafarta masa, Allah ya so shi sama da kowa, Allah ya masa komai sama da kowa, ba shi da kowace irin matsala a rayuwarsa, amma yake zagewa a goman ƙarshe ya ta ibada, ibadar da yake sai ya ninka ta. Wannan shine kwaɗaitarwa da zaburarwa ga al'ummarsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin idan halitta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa, wanda yake maghfurun ne, Allah ya gafarta masa duk abin ma da annabi ya yi, Allah ya ce ya yafe masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar na laifuffuka in ma akwai su, kuma ballantana babu. Saboda haka amma bai hana ya tashi ya dantse ta ibada, ya zage dantse ta ibada. Kuma idan watan Ramadana ya shigo ya ƙara dagiya da ibada.
Idan goman ƙarshe kuma ta shigo a cikin watan, ya ƙara dagewa. Wannan kira ne ga al'ummarsa cewa su masu aikata haka, domin su ba wani wanda yake da tabbacin zai samu rahamar sai dai in an je ɗin, sai kuma kyakkyawan fata da Allah wa maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu. Goman ƙarshe, ‘yan uwa, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kamar yadda uwar mumine na Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta faɗa, shine yana zage dantse, ana taƙaita baccin da ake a gidansa. Tana cewa yana tashin iyalinsa, shi ma ya dage ya nisanci shimfiɗarsa ta bacci, ai ta ibada, musamman da daddare. Ka san ibadar dare tana da muhimmanci sosai sama da ibadar rana. Allah Maɗaukaki ce: "Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda." Ka tsaye da sallah lokacin karkatar rana har zuwa wato duhun dare, da kuma can wajen alfijir. Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ibadar da karatun da ake na wajen alfijir, ketowar alfijir, kana mashahuda, shi kansa abin halarta ne na manya-manyan bayan Allah, mala'ikunsa suna halartar wannan lokacin. Saboda haka ibada a wannan lokacin tana da muhimmanci, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ba ta kulawa ta musamman da halartar mala'ikunsa da kuma ba da lada gwaggwaɓa. A cikin wannan dare ne ma, idan dare ya raba ya kai saura kaso 1 cikin 3, duk kaso 2 ya tafi, Allah Maɗaukakin sarki a kullu yaumin yake saukowa saman duniya yana shela, yana cewa: "Ina mai neman gafara ya tashi ya roƙa na gafarta masa. Ina mai neman rahama ya tashi ya roƙa, zan masa. Ina mai wata buƙata ya tashi ya tambaya, zan bashi. Ina mai neman wani tsari ya tashi ya nema, zan tsare shi." Wannan haka Allah yake, kullu yaumin zai sauko saman duniya har Allah ya naɗe kasarsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara zage dantse a goman ƙarshe na watan Ramadan. Ana shiga itikafi, duk da cewa ya halasta mutum ya shiga itikafi ko a cikin goman farko ko a goma ta biyu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga itikafi a goman ƙarshe, ya bar gida ya tafi masallaci, ba don komai ba sai don ibada. Shi itikafi, yan uwa, wata ibada ce wadda aka kira ta itikafi, wadda Allah ya ambace ta Alqur'ani, kamar a cikin Suratul Baqara da ya ce: "Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid." Kada ku yi saduwar aure da matanku na aure a halin kasancewarku kuna itikafi a masallaci. Mutum ya shiga itikafi sai ya haƙura, sai ya fito ya dawo wajen iyalinsa da abin da yake buƙata sai. A nan Allah ya ambaci itikafi. Kuma a can baya ma a Suratul Baqaran Allah ya ambaci itikafi, wala akifina da yake magana, wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Yana magana kan Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce ka tsarkake ɗakina saboda masu yin ɗawafi da kuma wanda suke itikafi su duƙufa a cikin ɗakin Allah, masallaci kenan. Wancan masallacin harami ake magana, amma ana iya itikafi a kowane masallaci. To kaga itikafi ma'anarsa ta samo asali ne daga sunan abu, domin man akafa, wanda duk ya duƙufa, a kafa shine wanda ya duƙufa yana yin wani abu, ya ba da, ya haɗa hankalinsa a kan wannan abun, shi kaɗai zai shine itikaf. To itikafi shine duƙufa a masallacin Allah, ana bautar Allah da irin ibadar da Allah ya yarda ibada ce. Ana karatun Alƙur'ani mai yawa, ana nafilfili na salloli mai yawa, Ana yin zikiri mai yawa. Kai hatta mas'alar ilimi, wasu malaman suna ganin ba sai an tattauna ta a cikin itikafi ba, kawai a yi zikirin, karatun Alkur'ani, salatin Annabi sallallahu alaihi sallama, a yi salloli, wannan ya isa. Mas'alar ilimi ce in an fito a tattauna ta. Wannan shine itikafi. Aƙalla ana yin na kwana ɗaya. Mutum ya shiga a bayan magrib, rana ta faɗi, to idan wata rana ta kuma faɗuwa, ya yi itikafi ɗaya. Kaga idan mutum yana so ya da yawa, sai ya lissafa adadin lokacin da yake so ya. Ana, kamar yadda muka faɗa, ana ibada ne wadda Allah ya yarda da ita a cikin itikafi. Sharuɗa shine mutum zai bar duk wani abu da yake na duniya ne, na sana'a ne, na tattaunawa ne, na aiki ne, aikinmu na rayuwar duniya. Idan mutum ya shiga itikafi, ba shi ba wani. Ba a yarda kana itikafi kama fita daga masallacin ba, in ba fita ta dole ta larura. Ila guzurin abincinka ya ƙare, ba wanda zai kawo ma, kuma ba za a rayu ba abinci ba, to za a ba laifi mutum ya je ya ɗauko in ba shi da wanda zai kawo masa. Ila mutum ba shi da lafiya, kuma dole sai ya je ya ga likita, babu laifi ya fita ya je ya ga likita ya dawo. To da dai wani abu na larura haka makamancin wannan. Amma in dai abu a cikin yanayi ake, ba larura ba komai, to haramun ne mai itikafi ya fita ya je ya sabga ya dawo, ba a yi. Sannan a cikin masallacin, ko da baka fita ba, haramun ne kai mai itikafi ka zauna kana doguwar fira. Ba a yi, ba a yi, domin wannan za a samu lagau, za a samu ma wani daga cikin rafatu wanda duk ba a san su a cikin azumi. Kai har fasikancin ma, domin ayi da wani da zaginsa da cin mutuncin wani ya zama fasikanci. To saboda haka mai itikafi duk sai ya nisanci wannan. Kamar yadda muka faɗa, babu doguwar fira a itikafi. To ya kamata mutum ya rage hatta wayoyi da zai dinga amsawa ko yana kira. Mu sani duk wanda ya shiga itikafi ya ware ne, ya koma ga Allah don ya samu lada a wajen Allah. To misa ba zai rabu da bayin Allah ba? Lokacin da ka je ka koma gurin Allah, ka haƙura da bayin Allah. Duk wani abu kasuwanci, ka ce a gaya ma komai ake ciki, sai kun yi waya, ya aka sai da kaza, ya aka yi kaza. Mutane su bar duk wannan nau'in na kasuwanci, doguwar waya, fira, saye da sayarwa. Kana cikin itikafi, a ka bar yaran ka sai in ba za ka iya ba, ka rufe wajen. In ka gama itikafin ka, sai ka je ka buɗe. Jama'a, a dunkule dai itikafi, duk wani abu da yake na shiririta ko na shirme ko na wani abu harkokin rayuwar duniya, nisanta su ake idan aka shiga itikafi, dan a dukufa a ci gaba da neman lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon duk wanda za su yi itikafi a wannan shekara kuma wanda suke yi, Allah ya ba su ikon kiyaye dokokin, kuma Allah ya karɓa, ya ba da ladan abin da aka je nema. Ɗan uwa, nan za mu dakata a wannan fitowa, sai kuma haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.